To, haka yake, masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato baki daban-daban, kama daga 'yan siyasa, masana kan harkokin tsaro da tattalin arziki da makamantansu, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko dai faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jan ragamar shirin. To, a yau a cikin shirin za mu yi duba ne wato akan abin da ya shafi matsalolin tsaro a Najeriya da kuma wato harkokin siyasa wanda suke da alaka da juna. Muna samun matsaloli nan da can na abin da ya shafi wato 'yan bindiga, Boko Haram, masu fasa bututun mai, akwai rigingimun makiyaya da manoma, wanda duka su suka dabaibaye kafofin yada labaranmu a kusan kullum sai ka ji ɗuriyar matsaloli na tsaro. Za mu kalli ma'aikatar kiwo ta dabbobi ta Najeriya, mu ga irin ci gaban da aka samu, sannan dai da batutuwan da suka shafi a waɗannan ɓangarori. Akwai ma, idan lokaci ya bamu dama, za mu kalli a matsalolin miyagun ƙwayoyi wanda ya wato ya shiga cikin matasanmu maza da mata, musamman ma a arewacin Najeriya, wanda ke ci gaba da haifar da wato muhawarori daban-daban. To, domin tattaunawa akan wannan maudu'i, mun gayyato wato matashi ɗan gwagwarmaya, kuma wanda shine shugaban ƙungiyar matasan Fulani da makiyaya mai suna Jamdar Fulɓe Development Association of Nigeria, JAFDAN, wato Comrade Ahmad Muhammad Lamido, wanda in ba ku mance ba ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida, inda yake tofa albarkacin bakinsa, musamman akan abin da ya shafi ci gaban Fulani da kuma a kawo maslaha fuskar kiwo da makiyaya, wato makiyaya da kuma kiwo ɗin ma kansa, da kuma irin matsalolin da akan samu a wasu lokuta. To, Comrade Lamido, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka, Malam Umar.
To madalla, ka ji maudu'in da za mu duba, amma kafin mu tsunduma sosai da sosai, bari mu fara da jihar Benue, inda a makon nan da muke ciki aka zo da wato rahotanni suka mamaye kafofin yada labarai, an kashe wani babban shugaban Fulani, wato ina jin Jauro ne ko ya wuce Jauro, Ardo ne maka, yawa, Ardo ne musamman, wanda an ce an gayyace shi ne bisa wani taro na tsaro a yankin Benue, amma kuma sai aka tsinci gawansa shi da wani abokin tafiyarsa. An ce 'yan sanda suna ta ƙoƙari wai su gano makasa ɗin da sauransu, amma wannan abu ya tada hankalin ba ma Fulani ɗin kansu ba, hatta 'yan arewacin Najeriya baki ɗaya akan wannan kisa, wanda iyalansa ma sun nuna takaici da kuma kamar ɗora ayan tambaya ga yadda ma kisan ya faru, domin DPO ne ya kira shi a washe garin ranar da zai je taron, to amma kuma sai ya zama an tsinci gawarsa. Kai me ka fahimta game da wannan kisan gilla?
So, auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Masu kallo da sauraro ta wannan tasha mai albarka, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
So Malam Umar, kamar yadda ka sani, ko yaushe dama a mu wannan matsalolin, zan iya ce maka mun daɗe muna fuskantar Saboda an sha haka kawai a zo ko a laɓe ta hanya, irin ka tafi kasuwa ko kuma ka je wajen ziyara, ko kuma irin haka ma an kira ka meeting, kana kan hanya a zo a kawo attack ɗinka ko kuma a shiga a gidanka.
Kun saba da su ma. Ya sha faruwa.
Ya sha faruwa, ba wannan ne na farko ba, ba wannan ne na biyu. Kuma abin da zai baka mamaki, ko yaushe ana ƙoƙarin targeting shugabannin ne, shugabannin makiyaya. Kuma wannan abun ko shakka babu abu ne wanda na baƙin ciki, na alhini, wanda muna baƙin ciki kuma muna tir da wannan abu. Misalin da zan baka, kamin shi Ardo Riskuwa a kira shi har wannan abu ya faru da shi, ai inda sati 2 kamin wannan abun, ai yaronsa su uku suke, aka kashe ɗaya da yaronsa, shi wannan mai maganan da BBC ta yi hira da shi, shi ma an mishi duka wanda dukan a kawo yuka, da ƙyar ya tsira.
Yawwa, Ardo Riskuwa. Amma ba a wannan ranar
ba. Ba a wannan ranar ba, ina gaya maka kamin wannan abun ya faru da sati 2 za su je wajen shanu, suka tare su mashin biyu, suka ce sun ce ina za ku je, suka yi searching din, suka ce a za su je gurin shanu. Amma duk da haka sai da aka tsaya aka yi musu kashi, aka ba su kashi har inda wani ya zama sanadin ransa kenan. Bayan an yi wannan abun da sati 2, sai wannan kuma ubansu kuma aka kira shi da cewa za a je a yi meeting. Bayan haka kuma sai ga muka samu labarin cewa an kashe shi. To wannan abun abu ne na bakin ciki. Kuma Ardo Riskuwa mutum ne wanda ya kasance dukkansu da ma waɗanda ba makiyayan ba sun shaida cewa mutum ne mai son zama lafiya, kuma mutum ne mai nagarta wanda yake mai faɗa a ji a jihar Benue gabaki ɗaya.
To wasu na danganta kama an kira shi ne musamman don a kashe shi, amma kuma ba zai yiwu 'yan sanda su gayyaci mutum taro kuma har su kashe shi ba. Ko me kuke dora
In ba haka nan ba, tambayan shi ne me yasa aka kira sa kuma aka kashe? Ai abun tambaya ne ai. Ya abun yayi kama da gaskiya. Kuma wannan abun da nake gaya maka ba shine na farko ba, akwai da dama shugaban. Ai kamin shi wata 3 da suka wuce akwai wani shugaba wanda shi ma a wannan yanki haka aka yi aka kashe shi.
To kila ko fansa ne, wasu ana maganar makiyaya da manoma ba zaman lafiya shekaru aru aru, kila ko ɗaukar fansa ne wasu.
Ai in ɗaukar fansa ne, wannan abun ba zai kawo alheri ba, saboda daga lokacin da kai kace haka, misali ni don na taɓa ka haka zaka kila misali
maimakon a kai hukuma.
Maimakon a kawo ma shugabanni waɗanda suke da haƙƙi ruwa da tsaki akan abun, a ce haka ake, ai ba zai haifar da alheri ba, ba zai. Kuma daga yin wannan abun, ai duka gabaki ɗaya jihar Benue makiyayan nan ba wanda hankalin shi bai tashi ba. Kiraye kiraye ake ta mana mu shugabanni, domin an zura mana ido a ga wani mataki za mu ɗauka. Kuma mu mun gaya musu cewa a matsayin su na waɗanda makiyaya masu bin doka da oda su yi haƙuri, muna da tabbacin cewa gwamnati ba za ta bar wannan abun ba. Kuma muna kira daga gwamnati lalle lalle ta yi bincike wannan abun, ta ɗauki mataki a kai, domin kaga abin da yake sa ake samun matsala, makiyayan ana zalunta su. To lokacin da ana ta cin amana su ba wanda zai sani, amma lokacin da su kuma suka ce za su rama, to lokacin ne kuma za a ɗauki a ce gabaki ɗaya ga abin da suke.
Amma za a ce ba a sanin su irin barnar da suke yi, comrade, saboda ana iya ganin barna da shanu ke yi a gonaki da inda duk ake noma da makamantan haka. Wani lokaci ma da gangan za a kora shanun nan cikin amfanin gona da sauransu. Wannan duk za a iya kau da kai a ce ba sa barna?
Malam Umar, ban ce maka ba sa ɓanna ba, amma abin da nake son ka gane, idan makiyayi ya yi mai gona ɓanna, abin da doka ta yadda da shi shine ka je ka faɗa adadin abin na abu ka, ba ka zo ka illata dabban ba ko kuma ka zo ka illata wanda yake kiwon dabba.
Wani ya taɓa kashe dabbobin ma duka.
Abin da nake gaya maka, guba ma suna sa ma shanayen guba, idan sun sha su mutu gabaki ɗaya, ko kuma su je su halbe shanayen gabaki ɗaya, ko a kashe makiyayan. An shayi ba ɗaya ba ba biyu ba. Wannan abun kun ba alheri ba ne, saboda shi wanda ya kasance makiyayi ba abin da ya sani sai kiwo na dabbobinsa, a nan yake rayuwarsa. Lokacin da ka kashe dabbobin ko ka kashe shi, ai ka kashe rayuwar shi, kuma komi yana iya aikatawa saboda wannan abu. To guje ma wannan abu sai a kiyaye. Ai ba akan ce wai ba a yin ɓanna ba. Duk wanda yake mu'amala da dabba, man Umar, dole zai kasance kila ba akan rasa lokacin da za ta je ta yi wannan ɓanna. Amma ai dukansu wasu wasu ne, da manoman da makiyayan guri ɗaya ake zaune, ba wanda bai san kowa ba. Sai ka je ka bi shanun, ka je ka kira mai dabban ya biya ka, ya fi da ka ce Kai ka zo ka kashe dabban ko kuma ka sa mata an sha dabbobin ana sa musu guba, ana yi musu abubuwa, ana sace musu dabbobi. Shin Malam Umar, wannan abu zai haifar da zaman lafiya ne? Ai ba zai haifar da zaman lafiya.
Ku a kungiyance me kuke yi? Domin ko kwanakin baya can ko watannin baya akwai ɗaya daga cikin shugabannin Miyetti Allah a Cattle Breeders ma da aka neme shi aka rasa, ya yi sallama da iyalansa daga Kaduna zuwa Zaria, amma an samu motar tasa, amma har yau kusan ba a ji ɗuriyarsa ba. Akwai ire-iren waɗannan da ke faruwa da shugabannin Fulani da dama, wanda akwai irin su Bello Bodejo, shi ma ya daɗe hannun hukuma wani lokaci. Ko a ƙungiyance me kuke yi wajen ganin an kawo ƙarshen irin waɗannan kashe-kashe?
Ai mu abun da muke yi koyaushe abu shi yasa na gaya maka abun mu kanmu yana ɗaure mana kai kuma hankalinmu yana tashi, saboda ana mana ɗauki ba ɗaiɗai. Kamar yadda ka faɗa, shi wannan vice president na Miyetti Allah ne na Najeriya gaba ɗaya aka rasa shi. Akwai kuma chairman na Miyetti Allah na Kogi, haka aka zo aka kashe shi. An shayi jihohi da dama Plateau an zo an kashe.
Haka Plateau ma duk ana
Gashi wannan Ardo mu kam ana son a kare mu ne, shine abin da mu muka yi tunani kuma ban A dai karar da shugabannin.
A ƙarar da Fulani?
In an bi ana kashe shugabannin, to in ba haka ba, me ye laifin ka je ka tari shugaba ka ce ka yi mishi wannan illa? Kaga wannan abun ko shakka babu abu ne wanda ba zai haifar ma da wannan kasan zama lafiya ba. Kuma ya kamata waɗanda haƙƙin ya rataya a kansu na wannan abu lalle lalle su ɗauki mataki akan gano wannan bara gurbin da suke wannan aiki na kisan waɗannan shugabannin makiyayan Fulani. Ba zai haifar da alheri ba. Lalle lalle wannan Ardo Squad ɗin a tabbatar da cewa an yi bincike na kwadda kwadda gano cewa dalilin da yasa, kuma mutanen in an kama su a gurfanar da su, a musu hukuncin da ya kamata, domin na baya in sun gani su ɗau izina.
To kamar yadda ka yi wannan bayani, mu ɗauki matsalar tsaro ɗin baki ɗaya a arewacin Najeriya, mu ga yadda wannan matsala ke ciwa a al'umma tuwo a ƙwarya, ba ma al'ummar Fulanin baki ɗaya ba. A wannan matsalar tsaro tana faruwa kusan ko'ina. Me yasa naku ya zama daban?
To, abin da yasa namu ya zama daban, mu akwai ajanda a kanmu ne, shi yasa.
To, wace irin ajanda?
So mu tun daga lokacin da wannan matsala ta faru, Man Umar, idan kana dubawa kana gane cewa abun ana promoting ɗin abun ne domin a ɓata mana suna mu makiyaya, ko a ɓata ma kasuwancin mu suna. Saboda misalin da zan baka, a da shekara 10 da suka wuce, idan an kama mai laifi, kowaye shi, ba za a kafa kyamara ba a ce kai wani yare ne, shekarunka, wani addini kake yi, wani gari kake, duka waɗannan abubuwa ba za a yi maka su ba. Mai laifi kake, mai laifi kake, za a gurfanar da kai a yi maka hukunci. Amma nan daga baya baya za a kafa ka ana tambayan ka, kai dan wani yare ne, kai wani addini ne. Yanzu wannan abun, wanda yi wannan abun, Malam Umar, me yake son ya nuna ma duniya?
Kamar yana da mai laifi kenan, ko kuma
yana son ya nuna ma duniya, misali in wanda ya kama mai laifin ba Fulatani ne, kai wani yare ne? Ni ba Fulatani ne. Yana son ya nuna duk Fulani aikin su kenan. Wani addini kake? Addini musu. Yana son ya nuna mene?
Don musulmi haka.
Duk musulmai halin su kenan. Wannan abun promoting ne aka yi, kuma da yawa in ka kula, duk inda aka kama bara gurbi kaɗan daga cikin mu Fulani, ana ƙoƙarin haska shi ne duk duniya ta gani, domin mene? A ɓata mana kasuwanci.
Alhalin masu laifin suna
Alhalin babu ƙabila ko jinsi ko addini da za ka ce waɗannan mutane babu bara gurbi a cikinsu, kuma ba yanda za a yi ka ce babu mutanen kirki a cikinsu.
To amma ko na Fulanin ya fi yawa ne.
Amma mu na Fulani, saboda akwai wata ajanda da ake da tsari a kanta, shi yasa aka gina wannan abun akan haka nan.
Bari mu je ga matsalar nan ta ƙungiyar Hausa Zalla, da wannan ma na ci gaba da ta da kura, duk da dai kamar manyan shugabanni da malamai sun yi wa wannan wato matsala, wato da sun tsaya wa wannan matsala da gaske, wanda yake raguwa. Amma dai akwai wannan yada kamfen da ake na kin jinin kamar Fulani ko kuma haddasa gaba tsakanin Hausawa da Fulani, wanda kuma a yadda muka sani akan ce Hausa Fulani.
Na san kana da labarin irin waɗannan da wasu sun ce ma hayansu ake ɗauka, wasu ma ba 'yan Najeriya ba ne, wasu ma ba ma musulmai ɗin ba ne, ba ma Hausawan ba ne. Kai ya ka kalli wannan matsala?
Ai dama mu mun daɗe muna gaya ma al'umma, musamman waɗanda suke da haƙƙi akan abun, akan lalle lalle wannan abun bam ne, bala'i ne wanda zai iya ruguza wannan ƙasar, kuma a ɗauki mataki. Mun sha faɗa. Abun da nake son ka fahimta, ko 'yan kwangila ne ko ma ba 'yan kwangila ba ne, mai sakacin gwamnati ko sakacin jami'an tsaro da suna ganin waɗannan mutane kuma ba za a yi hukunta su ba, wanda gaba ɗaya.
Amma ana ganin su ne ai a social media yawanci suke.
Malam Umar, Social media ɗin nan yanzu akwai abin da zai iya kagara ba za a yi tracing su a kama su ba, ko a ina suke?
Tunda wani ya zagi shugaba, za mu ga an kamo shi.
Ai ga yanzu za ka ga mutum misali wanda zai zo ya zagi wani ɗan siyasa ko makamantan shi, za ka ga an kamo shi. Me yasa mutanen nan a social media ba za a iya tracing nasu, za a iya kama su? Ai akwai nambobinsu, akwai suna ma a jihar ma, a ƙasan ma, ga sunan suna yawo ko ina kana gani, amma an ƙyale su. Kuskuren shine me yake sa ana barin mutum guda ya cutar da mutum 1000? Koyaushe abin da nake faɗa, mu ƙasan nan za ka ga abu wanda ya kasance mai hatsarin gaske ya fara daga farko, amma ana kallon shi an zura mishi idanu, ba za a ɗauki mataki ba, sai lokacin da ya girma ya kai matsayin da yana ya tada ma kowa hankali a ƙasar nan, ya lallacen da yanda in an ce za a gyara shi abun zai yi wahala ko zai ɗauki lokaci, sannan a ce lokacin ne ake son gyara shi.
Sannan gwamnati ta shigo.
Ba daidai ba ne.
Yanzu wannan duk ka ɗora wa gwamnati alhakin wannan laifi?
Abun da nake son in faɗa, gwamnati ta fi kowa laifi a ciki, saboda ba gaskiya ba ne ko kuma ba daidai ba ne sakacinsu ya sa suna ganin wannan abun wanda ana promoting yaƙi ne fa ake son a haɗa, Malam Umar, tsakankanin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, ko kuma in ce da yaƙi ne a Najeriya gabaki ɗaya ake son a abun nan, wanda ake son a sa ƙasar gabaki ɗaya cikin halin haulayi.
A arewan kanta.
To waɗanda suke wannan abun kuma har sun cancanci a ƙyale su ana kallon su? Yanzu misalin da zan baka, wanda ya zo ya ce duka malaman ɗan Fodiyo ɗan ta'adda ne, sarakunan arewacin Najeriya Duk wani wanda ya haɗa jini da Fulani ɗan ta'adda ne.
Duk 'yan ta'adda.
Me yake son ya ce? Ai addini ma yake zagi. Ai shi Shehu Usman Dan Fodiyo da ya zo, shin Fulani yawa aiki ko kuma addinin Musulunci ya yi ma aiki? So kaga in ka tsaya ka duba wannan abun, akwai matsala a ciki, akwai lauje cikin naɗi. Sannan na biyu, yanzu kai idan aka ce a ka ware zallan Bahaushe da zallan Fulani, ya za a yi maka yi? Auratayya ta haɗa, addini ya haɗa, mu'amala ta Shi yasa aka ce Hausa Fulani.
A yanzu dai kam shi yasa ma aka ce Hausa Fulani.
So abunda muka gano mu, ba wai asalin Hausawan ba ne, a'a, wasu ne bara gurbi waɗanda ba ma Hausawa ba ne, ba ma Fulani ba ne, suka je domin su yi amfani. Sun fahimci cewa matuƙar ba su haɗa Bahaushe da Bafulatani faɗa ba, abinda suke son su samu ba zai samu ba. Saboda haka bari su shiga rigar Bahaushe su ci gaba da ya haɗa wannan farfagandar
Kamar ya? har wutar ta kama.
Har wutar da ya kasance shi Bahaushe abun ya yi tasiri ga abun da ake faɗa mishi na ƙarya. Kuma ko shakka babu sun faɗi, sun yi nasara fa. Saboda bari in baka misali, a yanzu Sun yi nasara, saboda yanzu da yawan Hausawa ba sa son Fulani, kuma za ka ga da yawancinsu iyayensu da suke gida kuma Fulanin ne, sun haɗa jinin da Fulanin, kukila ma suna jin yaren Fulanin, amma
Sun yi nasara? Wani ya rubuta a social media ma ya ce akwai wani ɗansa, ɗanyarsa ne, yana ta zage-zage, za su ɗau mataki, za su ɗau makamai ma kwanan nan, kaza kaza. Sai da ya zo gida yana wannan zage-zage, sai ake gaya masa cewa to uwarka ma ai Bafulatana ce. Shi bai ma sani ba.
So kaga irin waɗannan abubuwan, mana Umar, yanzu da yawa akwai Hausa wanda sun tsani Fulani, kuma da yawa akwai Fulani da sun tsani Hausawa. To kaga ai sun ci nasara kenan. To yanzu abin da nake
Amma ai ba a kai ga yaƙin da suke so ba.
Hatsarin da yake nan, bari in baka wani misali. Yanzu kaga arewacin Najeriya ɗin nan, makiyayanmu ɗin nan, da yawancinsu da suke da dabbobi kuma ba su da yanda za su yi, suke tsoro a kora musu dabbobin nan, sun gudu sun koma ƙasar kudu.
Ƙasar Yarbawa da ƙasar Inyamurai. Kila akwai bara gurbi da suke yanzu su ne a wajen da su kuma suke yin yadda suka ga dama. To ka tuna, waɗannan da suke bara gurbi suna nan suna gallaza ma waɗanda annan Hausawan da suke tare da su a gurin. Waɗancan su kuma waɗanda suke ba su da yanda za su yi, ba su da wani tsari da ya wuce su bar gurin domin kar a kore musu dabbobi su koma kudu. To a kudun can da suka koma, yanzu ga ya can ana yaƙansu, suna dawowa babu shiri can inda suka tashi. To yanzu sun cimma waɗancan da bara gurbi ne suna nan can, kuma an koro su nan, kuma Hausawan ana nuna musu cewa Fulani maƙiyanku ne, Fulani su suke gallaza muku. To kaga faɗan nan ya kusa ya zo a nawa tunani. Saboda haka matuƙar gwamnati ba ta hangi wannan abun ta ɗauki mataki ba, ai abun da su suke so, waɗancan da suka ɗauko kwangila da suke ce ma Hausa zalla suna zagin kowa, ai ga abun ya fara tasiri yanzu, ba gashi nan ba. Da yawa akwai waɗanda suke kira da cewa lalle lalle kowa ya tashi ya kare kansa. Akwai sarki ma guda da ya fito ya ce kowa ya tashi ya ɗauki mataki, ya samu makami domin ya kare kansa. So kaga daga lokacin da waɗancan na ƙwaran suka dawo, an koro su can ana kashe su ba tare da wani laifi ba, haka kawai suka koma suka haɗe da waɗancan bara gurbin, kaga zai fi sauƙi da zai iya samun wannan faɗan, wanda irin misalin da zan baka, faɗan nan da aka yi na Tutsi da Hutu a ƙasan Rwanda, wanda aka zo aka dibi ƙabila ɗaya aka sa mata tsana na inna lillahi. To wani abun da yake faruwa, kamar yadda a Germany da Yahudawa, in kana iya tuna, aka samu su wata tsana da cewa su suka kawo dalilin da yasa Germany ta rushe saboda yaƙin da aka yi.
Wanda Hitler kuma ya yi ta ɗaukan fansa.
Hitler ya ɗauki ta fansa. To wannan abun fa shine ake son a haddasa mana a arewacin Najeriya, kuma ana kallo an ƙyale. Yanzu ba Fulatani ko in ce makiyayi, kana da damar da zaka kashe shi, ka kori dabbobinsa, ka kori ɗan ta'adda, ba komi, ba wanda zai ce komi. An kashe ɗan ta'adda saboda mi? Saboda ai su ne a daji suke kashe mutane, wanda ba haka ba ne. Yanzu misali, da dama abin da mutane suke misaltawa shine makiyayan nan a daji suke, masu yin abun ashan nan a daji suke. Saboda haka abun da hankalinsu yake nuna musu zai fi sauƙi da su haɗa alaƙa, wanda ba haka ba ne. Yanzu makiyayan nan inda su ma suna goyon wannan abun, to me yasa ake sace su? Me yasa ake kashe su? Me yasa ake kwashe musu dabbobi? Ai ya kamata a ce tunda suna cikin wannan abun suna goyon bayan shi, ba za a taɓa dabbobinsu ba, a ba su kariya, suna mu'amalan su yadda ya
Amma su suka fi kowa shan wahala.
70% su ne suka fi shan, su suka fi fuskantar bala'i, suke fuskantar wannan matsala. Saboda bari in baka misali, man Umar, makiyayan nan a daji suke, ba su da wani security ko wani wanda yake kare su, kuma ba su da makaman da suke kare kansu. Ka gaya man ta hanyar da za su iya su kare kansu. Da yawan yanzu 70% na makiyaya, ina ya tabbatar maka da cewa an ƙwace musu dabbobi, ba su da abin da suke yi, sun rasa yadda za su yi, kuma ba wani wanda ya taimake su, kuma su ba su san komai ba sai kiwo sai noma. Shin yanzu a naka tunane wannan abun indo an bar shi a haka yana tafiya, ba matsala ba ce babba? Ba zai jawo matsala ba?
Gaskiya.
Ko yaushe abun da muke cewa, mu waɗanda Allah ya azama jagoranci wannan makiyayan, domin amana ce. Duk lokacin da ka kira kanka shugaba na jiha ko na ƙasa, ka tabbatar da cewa za ka tsayu a gaban Allah ka yi bayani akan dukkan wani wanda aka cutar ko aka kashe akan haƙƙinsa. Wallahi tallahi, Malam Umar, duk lokacin da na ji makiyaya sun samu matsala wuri kaza ko an kashe makiyayi kaza, ina shiga firgici na bala'i na tsoron gobe a gaban Allah mai zan faɗa a matsayina, tun da hanna ce ni shugaba ne na makiyayan. Haƙƙinmu ne dole dole mu fito mu gaya ma gwamnati gaskiya, mu gaya ma mutane gaskiya. An haɗa mu faɗa, zalunci ne wannan abun. Mutane su gane cewa setup ne ake son a haɗa mu faɗa tsakankanin makiyayi da manomi. Kuma ga nan an rusa kasuwancin da muke yi. Yanzu noma ne ake a arewacin Najeriya ko kiwo?
Babu. Kuma matasanmu, they are jobless, suna nan suna zaune, sun rasa yadda za su yi.
Ba su da aikin
Zai fi zama sauƙi gare su waɗancan miyagun mutane su yi amfani da su. To kaga su kuma waɗancan already sun saba da kuɗi, sun saba da jin daɗi. Waɗannan kuma mutanen kirki ne, amma kasuwancinsu ya kuce musu, kuma ana kallon su an ƙi taimakon su.
Na'am. Gaskiya akwai haɗari.
Kaga akwai hatsari. Mu kuma mun gano cewa tabbas wannan abun ga nan fa akwai hatsari. Da yawa makiyayan nan suna kiran mu, suna cewa an kwashe muna dabbobi, kuma ku ne shugabannin mu fa, ku fa taimake mu fa, ba mu san komi ba sai kiwo, ita kawai muka sani, kiwon nan ta kucce mana, ku ne fa shugaba. Shi yasa da yawa-
To amma wasu na ganin Fulani ne suke cutar da Fulani kawai 'yan uwansu.
Malam Umar, ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba.
Ta yaya za a ce Fulani ne kawai suke cutar da 'yan uwansu? Yanzu kai, wani rashin hankali ne zai sa ka zo ka cutar da gidanka? Ai ya kamata mutum ya yi lissafi. Kawai dai wani tsari ne wanda aka ɗauko da bala'i sai an ƙwace ma Bafulatani shanun shi, wanda ko ya so ko ya ki, wanda in an ƙwace dabbobin shine za a iya sarrafa shi yadda ake son a yi.
To Allah ya kyauta.
Shine ake son a yi.
Za mu kalli wasu ɓangarori musamman na shirye-shiryen ko tsare-tsaren gwamnatin Tinubu, musamman ma da kafa wannan ma'aikata ta dabbobi a Najeriya da makamantansu. Idan lokaci ya bamu dama, za mu kalli siyasar da ƙasar ma da shi Tinubu a 2027 da makamantansu. Masu kallon mu, kuna da fatan kuna biye da mu a cikin shirin, kuma kuna kallon yadda muke fafatawa da ɗaya daga cikin shugabannin Fulani, wato ƙungiyoyin Fulani matasa, wato Comrade Ahmad Muhammad Lamido, wanda muke duba wannan maudu'i ta da shi. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Comrade Ahmad Muhammad Lamido, shugaban ƙungiyar matasan Fulani mai suna Jamdar Fulbe Development Association of Nigeria, wato JAFDAN, inda muke duba wannan maudu'i na matsalolin tsaro har ma da siyasa da ita kanta ma ma'aikatar a wato kiwon dabbobi da makamantansu. A barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci.
Barka, Malam Umar.
To mu je ga wannan ma'aikata wanda a kwanakin baya ma ka tattauna akan wannan ma'aikata. Kawo yanzu za a iya cewa an samu wani canji, tunda na ga kana korafi dai har yanzu akan yadda Fulani suke samun kansu, musamman dai makiyaya, a duk da cewa sun samu hukuma mai zaman kanta.
To, ko shakka babu an yi ƙoƙari an ƙirƙira ministry. Amma ni so far ministry, ina iya ce maka, Malam Umar, ni ban ga wani amfani da ta yi ma makiyayanmu ba. Shine magana na gaskiya.
Kwata-kwata?
Kwata-kwata. So tun lokacin da dai aka kira mu, aka gabatar mana da ministry da cewa mu ne muke tare da al'umman makiyaya, su ne wakilan gwamnati, mu haɗa kai ƙarfi da ƙarfe domin A kawo ma wannan ma'aikatar ci gaba da mu kanmu kuma ta kawo mana ci gaba. Ma'ana an yi ta domin makiyayan. Amma ni ina tabbata maka, ni dai maganan da nike maka na har zuwa yanzu ban san wani program da na san a cikin wani grazing reserve ko ɗaya da ta je ta yi ba.
Ko ɗaya?
To ni ban sani ba. In ma ta yi, ta fito ta ba da. Sannan ni babban abin da yake bata min rai, wannan abun ministry ɗin nan fa an yi shi ne domin zimman ganin cewa a samu hanyoyin da za a iya kai ƙarshen waɗannan matsalolin da suke damun wannan ƙasar. Amma unfortunately Har yanzu babu wani effort.
babu wani.
To ni dai ban sani ba, in ma dai suna yi ban sani ba, kuma ban ga dalilin da za a cewa a matsayina na shugaba za a iya yi kila ba tare da mu ba, saboda mu ne youth din, mu muke wakiltar matasan, kuma matasan su ne suke yi.
Mafi sauƙi dai a ce ba a yin ba kenan, tunda in haka ku sani ba.
To saboda haka mu ba mu san tsaikon ne, akwai wani matsala da ta faru, shin menene ya faru? Ya kamata su yi mana bayani.
Kuma akwai minista ai, tunda ba za a ce ba akwai minista da ba ko ba ma'aikata ne. Wasu na ganin har yanzu ana tantance yadda za a raba aikin gona da kiwo da sauransu, wataƙila ba su gane ba su gane
Akwai kuma Ministry of Agriculture.
Eh, to ai daga cikin agric din ne aka ciro.
To ai agric wannan ɓangare ne na noma, tunda livestock ai ɓangare ne na kiwo wanda ba wani bayani. In ma akwai noman, to da ya shafi yanda za ka yi noman ciyawa ne da za ka kiyan dabbar ka ne.
Akwai wani tsari da tsohon shugaban hukumar zaɓe Farfesa Tahiru Jega ya yi, wanda har ya hannanta wa gwamnati wannan tsare. Ba ku gamsu da wannan tsarin ba ne ko ba a aiwatar
da shi? Ba wai ba mu gamsu ba. Duk abin da aka kawo na ma'aikatan mu muna marhabin da shi, saboda mu bala'in da muke ciki na makiyayanmu dama ya ishe mu, muna neman mahita. Amma ba a yin ba, babu abun da ni dai na gani wanda za a cewa gashi ya gamsar da ni da cewa lalle ba Fulatani ko in ce makiyayi da yake cikin ƙalubale, da yake cikin bala'i, an taimake shi. Kuma ni babban abun da yake bata mara, Malam Umar, makiyayan nan sama da shekara 100, ni dai don Allah kai yanzu ma kai zan wa wannan tambaya, ka gaya mun abu guda Matsayinka na ɗan jarida da ka fuskanci Bafulatani ko makiyayi gwamnati ta taimake shi da shi.
sani eh.
Abu guda ka gaya min daga wannan shekara har zuwa shekara 30 ko 50 baya zuwa yanzu, ka gaya, ka kawo min abu guda da zaka cewa abu kaza gwamnati tawa makiyaya.
Amma an ɗauko wani tsari na yin makarantu da za a riƙa yi cikin karkara da ƙauyuka don a riƙa zaunar da Fulani ana koyar da 'ya'yansu.
Nomadic kenan.
Nomadic.
To nomadic din ka je ka duba ka gani me a ciki. Babu komi. Nomadic din duka sun mutu, ba wani taimako, an ƙyale su, ba abin da yake faruwa yanzu. Bayan Allah nan da yawancin su mukukin da muke ma gwamnati shine makiyayan nan da yawansu an kwashe musu dabbobi, da yawansu sun rasa inda suke zama, da yawansu suna cikin halin ha'ula'i na bala'i. Shin ya ilahin duniya, ya ake son makiyayan nan su kasance? Shin su ba 'yan ƙasa ba ne? Ba su ci a taimake su ba a halin da suke, a bala'in da suke ciki yanzu? In ba a taimake su ba, yauce ne za a taimake su? Kuma a zo ana kuka da cewa su ne matsalar ƙasar nan, su suke hana zaman lahiya, su alhali they are the victim, su ne abun ya fi shafuwa. A buge su a hana musu kuka, shi ya ake son su yi?
To amma ko kuna tattaunawa da 'yan ta'addan, wanda na san ba za ku rasa ƙofar da za ku iya lallashin su ko ta hanyar yi musu yare ko wata alama?
Mu ba haƙƙi mu ba ne mu tattauna da 'yan ta'adda.
Ba haƙƙin
Saboda abu ne wanda ya shafi na security. Gwamnati ba ta samu ba, in ita ta samu ta ce mu je mu yi, ko da za su kashe mu za mu je, saboda muna jagorantar al'umman makiyaya ne, fatan mu kowa ya shiru. Amma ba a samu ba, babu dalilin da zai samu ɗauki ƙafa mu kuma mu je domin mu tattauna da wani ɗan ta'adda.
Amma Sheikh Dr. Gumi ya yi wannan.
To da ya yi din ba a taka mai burki ba? Ai abun da ya ɗauko abu ne mai kyau. Kowa duk wanda yake da hankali a ƙasar nan ya san cewa abun da Sheikh Mahmudu Gumi ya ɗauko abu ne wanda zai kai ƙarshen matsalar ƙasar nan na matsalar insecurity na tsakankanin makiyayi dai da manomi. Alil aƙalla za a iya cire 70% out of 100 akan wannan. Amma yan dakatar da shi, wa ya sa shi? Duka wannan abun aka ce ba huruminsa ba ne, kuma ya bari. Kuma kai ma ka gani wanda da daman su a lokacin. Kuma abun da yake yi din ba fa mu dama abun da muke son a yi shi muka son, abun da muke faɗa a kai shi ne A daina kula waɗanda suka kasance sun riga sun lalace, ɓara gurbi ne. A kula da waɗanda ba su lalace ba, domin sun fi waɗanda suka lalace yawa, kusan kashi 95 ko da 8 ma.
Wanda ba su lalace
Kashi 2 ne suka lalace. Saboda mi za a kula da kashi 2 a bar kashi 98? In an protecting waɗannan da suka kasance ba su da kasuwancin da suke yi ya kuce musu, an kore su inda suke, zai fi sauƙi da za a iya shawo kan waɗancan lalatattun. Amma daga lokacin da aka kula da lalatacce aka bar na kirki, to lokacin da
Ba kula da su aka yi ba, su ma kashe su ake.
Kashe su ake yi, mun ji ana kashe su, amma abin da ya kamata, inda ana kashe su kuma da abin ai ya kawo ƙarshe.
Me ya kiranka ga ministan wannan ma'aikatar dabbobi ɗin nan?
Kirana shine ya dubi Allah, ya dubi girman Allah a matsayin shi na ɗan uwanmu, babanmu.
Ba Fulatani ne shi?
Shi Bafulatani ne. Shi ne ma yasa muke da hope ɗin cewa waɗannan makiyayan an yi ma'aikatar don su ne kuma za su mori da ita. To kiranmu shine don girman Allah ya juya ya dibi ɗiyansa, domin mu ɗiyansa ne, muna cikin halin ha'ula'i da bala'i. Na farko abin da muke son ta yi, grazing reserve ɗin nan da aka ɗiba tun zamanin Sardauna akan kiwo 415, a tabbatar da cewa an hannunta ma makiyayan nan wannan grazing reserve.
410.
415. Amma ina tabbata maka, Malam Umar, ba za ka ƙirga grazing reserve 10, kai biyar ma, wanda za ka ce Fulani suna ciki suna zaune lahiya, wallahi babu shi da yawa.
Kudu da arewa duka.
Dama ai rabin su dukan su arewacin Najeriya suke. Oyo ne kawai wanda ya kasance tana da grazing reserve biyu. So amma duka grazing reserve ɗin nan manoma sun mamaye, makiyayan suna ciki dajin su ne, amma kullum cikin ƙalubale suke da bala'i da halin ha'ula'i, kuma babu wanda ya kula su, babu ko oho, an ƙyale su. Shin makiyayan nan ya ake so su zama? Ai a yi ƙoƙarin cewa aƙalla kowane grazing reserve a ƙirƙira musu wani skill, wani center da zai koyar da su sana'o'in da ake buƙatar su yi na zamani, wanda alil aƙalla yana ɗauke matasa aƙalla da ya kai 1,000 ko biyu ko uku hankali da ba za su iya tunanin su jona wani abu, domin kiwon ya kuce musu, an ƙwace dabbobin. To na farko a yi musu wannan center da zai iya jawo hankalinsu, wanda bai cikin wannan grazing reserve din zai ji sha'awa, ah, ga alhaji wane ko ga malam wane can ya je, gwamnati ta kawo mai borehole, ta kawo mai solar, ta kawo mai hanya, ta kawo mai makaranta, har ga sana'a suna yi. Zai yi shawa ya zo ya baro dajin lungun da yake shiga cikin wannan dajin. Amma waɗanda suke nan su kansu wajen noman ya gagare su, wajen kiwon babu, kullum cikin tashin hankali. Da ka taƙa sai mutum ya ce, mai noma ya ce gonan shi ne, gidan shi ne. To yaushe wancan da yake cikin daji da ma ake tunanin kila bara gurbi ne ko bara gurbi zai iya amfani da shi, zai yi shawa ya dawo cikin wannan inda ya kasance Sahara grazing reserve din? Ba zai yi shawa ba.
To akwai babban aiki kenan.
Saboda haka muna buƙatar lalle lalle na farko ma shi ministan ya yi ƙoƙari ga baki ɗaya ya zagaye grazing reserve ɗin 415, duk ya je su, ya ziyarce su, domin ya tara al'ummar da annan ya ji me kukansu. Shi zai ba shi damar ya gane cewa da mi da mi ya kamata ya kawo musu a gurin. Na biyu, ruwa. Ruwan nan da yawancinsu ruwan da shanunsu suke sha, Da dabbobin suke sha, shi suke sha, shi suke dahuwa da su.
na dabbobi.
Shi yasa da yawa in ka diba asibiti makiyaya sun fi. Duk asibiti in ka je za ka ga yawa 70%.
To ya kake so a musu in ana so
A kawo musu ruwan sha a matsayin su na 'yan Najeriya, sun ci suna da haƙƙi da
To ai ba ba gude, akwai wanda ba gude suke zaune ba.
Ba muna maganan grazing reserve yanzu misali. Ai an ce ana son a yi ranching. Shine sanadin dalilin da yasa aka kirkira wannan ministry na livestock. Ba a son makiyayan su yawo daga nan zuwa nan.
su yi ta yawace yawace.
To a fara kawo wannan abu a wannan gurin, kuma a tabbatar musu. Sannan ya za a yi kai ranching? Ranching kamin ka yi shi, Malam Umar, abinda ake nufa da ranching, ana son kai kiwon dabbobinka ba tare da sun je ko ina ba.
An killace su.
An killace su. Kiwon nan kuma dole za ka raba shi gida biyu: za ka yi kiwo, za ka yi kuma noma.
Oh, duka biyu?
Duka biyu. Noman fa ba na abinci ba, za ka yi kiwo Kuma za ka yi noma na ciyawa wanda za ka yi kiwon dabbobin.
Oho, na gane.
Za ka kuma kiwon shi wannan haki, shi za ka sarrafa shi, ka zo ka niƙa shi ya zama in damana ta wuce garani sai waɗannan dabbobin su fayi amfani da shi.
kuma
To wannan abun ai yana buƙatar fili da za a ce daga nan zuwa can naka ne, wanda babu wani wanda zai takura maka shi. To babu wannan tsari. To yaushe ake tunanin ka zo ka ɗaure dabban inda ma gidan ma da kake zaune ana nan ana takura maka, kullum kana cikin tsangwama da bala'in da cewa gonar wani ce?
To.
So kaga akwai matsaloli da yawa da ya kamata wannan ma'aikatar ta fuskanta. Kai, wannan ma'aikata an yi ta domin makiyaya ne, amma ina tabbata maka yanzu wasu masu babbar riguna ne suke amfanuwa da ita. Shine abin da muka gano.
Amma kun gano kasafin
Yan boko ne waɗanda suka san ABCD, su suke zuwa suka san yadda suka cika fom, suka san yadda suke tsari, su ake ba suna zuwa suna amfanuwa da wannan ma'aikatan. Amma waɗanda ba su san A ba su san B ba, amma suna da passion, suna da wannan sha'awar kiwo, kuma su suka san yadda ake kiwon, kuma su suka taimaki ƙasan nan ta kawo yadda take yanzu, su ne aka manta da su, aka ƙyale su.
So an yi ko oho.
Kuma wallahi ba daidai ba ne, kuma amana ce, Allah sai ya tambaye mu dukanmu. Saboda bayan Allah nan suna cikin halin ha'ula'i babban ba, kullum babu ranar da ba sa kiran mu su ce mana an yi mana ma'aikata, har yanzu kun ce na aka samu aka ce mu je ga baki ɗaya jihohin nan mu tabbatar da cewa duk inda makiyayan nan suke mun zauna da su, mun gaya musu cewa akwai ministry kuma an yi ta don su, kuma ta yi alkawalin wannan ministry za ta taimake su, za ta ji kukansu. Har yanzu yadda Wallahi mun yi, mun bi su ko ina mun gaya musu.
Kuma kun yi aikin?
To yanzu ma abin da suke kira mu suna gaya mana wai an yi amfani da su ne, mu mun yi amfani da su ne a matsayin siyasa kawai, mun cimma burin mu, mun ƙyale su, wanda ba haka ba ne.
Subhanallah.
To kaga ya kamata wannan ma'aikatar ta tabbatar da cewa wannan dazuzzukan da ake kira grazing reserve an mallaka ma makiyayan, tabbas makiyayan suna da inci da wannan.
To a gurguje bari mu je ga batun siyasa saboda na ga lokaci yana tafiya. Ana fuskantar zaɓe. Ka yi mana fashin baki a wasu lokuta a baya yadda wannan ƙungiya taka ko ƙungiyoyinku suke kutsawa cikin lungu da saƙo suna wayar da kan Fulani akan hanyoyin ci gaba. Yaya batun zaɓe, yaya batun ƙuri'a, ina kuka fuskanta a game da zaɓen 2020 ko ba ruwanku da harkar siyasa ne?
Abun da nake so in faɗa shine abun da ya shahi harkar zaɓe, bana mun yi tsarin da ya kamata kowa ya san da shi. Ai ana cewa Fulani ba sa zaɓe ko?
Eh.
To ba gaskiya ba ne. Ko da ma can muna zaɓe, amma shi makiyayi, domin in daina cewa ba Fulatani, don ni ina representing makiyayi. Makiyaya kowane irin jinsi za ka iya ka samu. To su makiyaya mafi akasarin su idan sun zo sun yi zaɓen suna tafiyan su, babu ruwansu, ba za su zo su kula da abu saboda they are so engaged akan wannan kasuwanci nasu.
Da sun kada ƙuri'a
za su tafiyansu, kuma ba su taɓa waiwaiwa, sai kuma ranar da 'yan siyasan suka zo suka takura musu zo su yi su ƙara neman, sannan kuma su yi su tafi su ƙyale su.
Zaɓe
Amma wannan lokacin mu wayan musu da kai da cewa dole bayan ka yi dangwale, ɗan siyasa sai ka bi shi. Shi ɗan siyasa in dai za ka yi dangwale ka tafi, to babu ruwan shi da kai. Amma ko ka dangwala mishi ka bi shi, ma'ana a shiga siyasar.
Kuma sun fahimci haka?
Kuma sun fahimci haka, na farko kenan. Na biyu kuma sun ƙara adadin PVC nasu, katin zaɓen. Saboda mun nuna musu cewa kun ga wannan bala'in da kuke ciki na rashin taimako, babu ruwan sha, babu asibiti, babu hanya, babu kula, kullum kuna cikin musiba, a kore ku gabas, a kore ku yamma.
Ba makarantu.
Babu makaranta, babu wani dai rayuwa ingantatta a matsayin ku na 'yan Najeriya. Suka ce, muka ce to saboda katin zaɓen nan ne. Saboda haka idan ɗan siyasa ya san cewa za ku iya ku kada shi a inda kuke, wallahi tallahi zai tsorace ku, dole zai muku abin da kuke so. To yanzu numbers da suke na makiyayan ya lunka daga kashi 60 zuwa kashi 85 a bana, ina tabbata maka. Saboda haka sun waye, sun gane cewa zaɓen nan, katin nan shine incinsu. Saboda haka ina tabbata maka cewa bana kowa zai yi mamaki yadda za mu tabbata musu da cewa su tsaya gam, Domin su zaɓi abin da zai taimake su.
Su ma za su kasa su tsare.
Su ma za su kasa su tsare, saboda mun fuskanci cewa siyasan nan ita ce wadda ake amfani da ita a kawo maka ci gaba ko kuma a kawo maka tsaiko, rashin ci gaba. Amma abin da muke son mu kira shine, ko shakka babu wannan gwamnati ta yi ƙoƙari na ƙirƙira wannan ministry ɗin, amma har yanzu muna gaya ma gwamnati ta ji da babban murya, matsalolin Hillani babu guda da aka kai ƙarshe. Har yanzu makiyaya suna cikin bala'i, suna cikin ukuba. Yana da kyau ta juyo ta gane cewa abun da muke gaya mata mu saƙo ne daga gare su, saboda mu wakilai ne. Idan har ba mu faɗa ma gwamnati abun da ke damun su, mun ci amana. Gobe ranar tashin alkiyama Allah zai tsayar da mu ya mana hisabi da mu da su. In ko mun ka gaya ma gwamnati matsalan da suke ciki, mun saukar da nauyinmu, saboda ni Comrade Ahmad Muhammad Lamido ba gwamnati ba ne, ba zan iya zuwa in je in musu asibiti ko in musu hanya ko in kawo musu wani abu dai wanda gwamnati ce kawai za ta iya yi, ba za mu iya ba. Amma haƙƙinmu ne mu ji kukansu kuma mu kawo ma gwamnati. Saboda haka abun da muke kira wannan gwamnati, mu mun sa a zuciyarmu wannan gwamnati gwamnati ce ta Fulani, to in har ta makiyaya, in har haka ne, saboda mun ga alama an kirkira wannan ministry, kaga alamar da za mu iya sa ran cewa lalle gwamnatin mu ce. To in haka ne, don girman Allah muna son a juyo a dibe mu da idon rahama. Yanzu ka ɗauki misalin abun da Sunday Igboho yake yi a kudancin Najeriya. Saboda Allah, wannan abun ba cin amana ba ne?
Me yake yi?
Ba ta da baka ga abun da yake bayyana, kashe makiyaya, yana anshe musu dabbobi, yana kore su da cewa lalle lalle su ba ƙasa.
To amma an ce abin yayi sauƙi ai, tun da ƙungiyar tasa tun lokacin da aka kama shi aka watsa su, kasan an ce ba sa yin activities in kawar.
Ba sa activities? A to baka ka kira wani a Oyo ka tambaye shi, ka je ko yau.
Har yanzu suna yi?
Yanzu nan ma da zan shiga program ɗin sai da kira ni aka ce an kama youth leader na Oyo State.
A'a.
So abin da nake so in gaya maka shine, babu wani wanda yake da inci a ƙasar nan da zai cewa kai a matsayinka na ɗan Najeriya baka isa ka zauna inda kake so ba. Babu shi, saboda doka ta ba da dama inda kake so ka zauna. To ban ga dalilin da zai sa security agencies da dukkan wani mai ruwa da tsaki ya kalli Sunday Igboho ya ƙyale shi, yana gani ana tozarta makiyayan nan, ana kashe su, ana korar su, kuma in wani abu ya faru kuma a koma ana blaming ɗinsu, ana cewa kuma su ne ba sa son zama lahiya, alhali ga wanda ya assasa rashin son zama lahiya.
Eh, matun gwamnoni a arewacin Najeriya akwai Fulani da yawa. Babu wani laifi ko ƙoƙari da su za a ce haƙƙinsu ne ko huruminsu, kullum sai gwamnatin tarayya?
Malam Umar, idan muna magana ka daina kawo Fulani kawai. Gwamnonin ƙasar nan gabaki ɗaya haƙƙi ne ya rataya a kansu san cewa gobe ranar tashin alƙiyama sai Allah ya muna hisabi gabaki ɗayan mu. Saboda ai muna da labarin cewa tun da aka kafa ƙasar nan ko tun da ƙasar nan ta karɓa inci, ba a taɓa samun kuɗin da gwamnoni suka samu na wannan lokacin ba. Me yasa ba a aiwatar da su yadda ya kamata? Sannan me yasa har yanzu a jihohinsu matsaloli na rashin zama lahiya yake ƙara ta'azzara? Me ya alfanun da ba za a iya kai ƙarshen wannan abun ba? Saboda haka mu abun da muke son mu ce, matsalan makiyayi da manomi a ƙasar nan, Man Umar, ba lalle sai ba Fulatani ba ne, ba wai gwamnonin Fulani ba ne. Haƙƙi ne da kowane gwamna ya kamata ya saukar domin ya zama ya kange ƙasar shi ko jihar shi daga rashin zama lahiya. Daga lokacin da ya kasance makiyayi baka bashi haƙƙinsa ba, manomi baka bashi haƙƙinsa ba, dole akwai matsala a ciki. Sannan akwai bara gurbi da suke tsaka-tsakiya da suke son su yi amfani da rigar makiyayi da rigar manomi domin su ɓata ma mutane biyu ɗin nan kasuwanci. Saboda ka gane target ne fa. Duk waɗannan abubuwan da ake, Malam Umar, ina rantse maka da Allah, target ne aka yi na a lalata ma malam Bahaushe kasuwanci da malam Bafulatani. Bari in ce Bafulatani, dalilin da yasa nan zan kawo Bafulatani saboda majority ɗinsu an san kiwo ne suke yi, amma da yawa Za ka samu kiwo da Bahaushe da Inyamuri da Bayarbe, kowa yana yi. Ina tabbata maka wannan abun setup ne aka yi saboda an fuskanci mu mutanen Arewa ba ci makwance ba ne. Mun iya noma, mun iya kiwo, duk wani aiki na wahala mun iya. Yo shekara 20, Malam Umar, za ka samu gida mutum ya kai 30 babu wanda ya boko, kuma dukansu babu mai yunwa. Kowansu yana kasuwancin, yana mu'amalanci, kuma yana abubuwan shi na yau da kullum na rayuwar shi ba tare da ya roƙi wani ko ya nemi taimakon gwamnati ba. Saboda mi? Noman nan Yana iya zage dance, komi wahala ya yi.
sana'a. A ƙarshe, comrade, Kafin mu naɗe tabarmar shirin da yake lokaci ya fara hararan mu, a wannan karo da kace za a ga bambanci wajen kaɗa ƙuri'an al'ummar Fulani, musamman ma wajen yankan wannan kati na zaɓe, akwai wani tsari da kuka yi na fuskantar da su alƙibla ɗaya, ko dai za a bar kowa da dabararsa ne ya zaɓi shugaban da ya ga
Kiwon nan ana yi. Eh, wannan lokaci zai zo.
Oh, da sauran lokaci.
Domin akwai, ya zan faɗe shi da Hausa?
Me kenan?
Ihani yawa, ya kamata Ya kamata a yanayin da muke ciki ya zama suna da alƙibla, saboda ai shine shugabanci.
Eh, yawa.
Amma lokaci na zuwa da za mu nuna musu.
da za ku nuna musu alƙibla.
Amma abun da muke gaya musu kullum, dukkan wani wanda kuka ga zai kawo muku ci gaba shine naku. Kuma wannan nature na ne na ɗan adam wanda kai da kowa ma ya sani. Kai ka san wani da wani, wani ya fi wani. Haka ne ko ba haka ba?
Kwarai, kuma kowa zai iya gane.
Kuma kowa zai iya ganewa. Saboda haka mu abin da muke so mu faɗa shine, babban abin da muke so mu, wannan gwamnati muna tare da ita, kuma muna son ta, kuma muna ƙaunarta, amma lalle lalle ta waiwaya baya ta dibi koken makiyayan nan, domin wallahi muna cikin bala'i na halin ha'ula'i, ba gaba kura baya siyaki.
To Allah ya kyauta.
Shi muke ciki. Saboda hankali na, Malam Umar, yana tashi idan ina je ana koro makiyaya daga kudancin Najeriya ɗin nan suna ƙara komawa nan, saboda na san cewa hatsari ne babba idan suna komawa wajen nan.
Gaskiya ne.
Saboda zai fi sauƙi da waɗannan bara gurbi su yi amfani da su.
To Allah ya kyauta.
Wanda dama kaga abin da ake so ne.
To Allah ya kyauta.
Kuma insha Allahu Rabbi muna da yaƙinin cewa Allah ma ba zai bari haka nan ba.
To Allahumma.
To saboda haka siyasa dai za a yi, kuma ga ta insha Allahu an fara ko. To mu tunda mun riga mun nuna musu su kakkaɓe katin zaɓen su, wanda bai da ya je ya yi, to mun gama mai wuyan. Lokaci in yayi, su da kansu za su fahimci cewa wane shine namu, wane ba namu ba.
To Allah ya kai mu lokacin. Na so mu kalli matsaloli da suka rage mana kamar shaye-shaye miyagun ƙwayoyi, amma watakila wani lokaci idan muka gayyato ka za mu duba wannan ɓangare. Muna godiya ƙwarai da gudunmawa da ka bayar a cikin shirin, da fatan kuma al'ummar makiyaya din sun ji ka, kuma gwamnati ma ta ji ka kamar yadda ka yi kira. Masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu, shugaban ƙungiyar matasan Fulani na Jamdal Fulbe Development Association of Nigeria, wato Comrade Ahmad Muhammad Lamido, a madadin Mr. Suleiman Hassan da tawagarsa Blessing wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Jackson ya sada mu da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake bankwana da ku, nake cewa mu kasance lafiya. Masala.